يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا
ماضينا.
Daga masallatan Juma'ar mu.
Duk wanda kaga ina ƙaunar sahabbai, mummuni ne. Duk wanda kaga ina kyamatar sahabban manzon Allah, to ya siffanta da siffa ta munafunci.
الدنيا ماضينا وأنا
Wallahi, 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 al'umma ta daina zaman lafiya da kwanciyar hankali matuƙar za a zo a taɓa annabi a inda yake da gata, a taɓa sahabbai waɗanda suka kawo mana musulunci, kuma mu zauna muna rayuwa, muna hawa motoci masu tsada, muna aure, muna gina gidaje, muna mulki, ana mana jiniya. Me amfanin mulkinka? Me amfanin sarautarka idan kai shiru baka ba da gudunmawa wajen ba da kariya ga annabi Muhammadu ba da sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da wawaye mu suke aikatawa. Wallahi musibun da muke ciki a yau sun ishe mu.
حكم القرآن
يشرفنا.
Wasu na cewa a kira waɗannan mutane a yi hira. Yau ai mu in mun raina kasuwa ba masu. To amma dan kada wani ya ɗan ɗauka ai zuma ce, alhali maɗi ne kuma, wanda zuma ba a mata talla, maɗi ke buƙatar talla. To maɗin ne ake so a zumantar da ita madadin a maɗantar da ita a maɗance ɗin alal misali. Hausa ce.
يحفظنا.
Bai ba neman ɗaukaka muke a duniya ba da dangantaka da su, neman lahirar mu muke da dangantaka da su, lahira muke nema da dangantaka da su. Don haka duk wanda zai fito ya ce ma Aisha munafuka ce, duk wanda zai fito ya ce Anas ibn Malik makaryaci ne, duk wanda zai fito ya ce Abu Huraira makaryaci ne, duk wanda zai fito ya ce a Sayyidina Umar azzalimi ne, duk wanda zai fito ya faɗi irin waɗannan maganganu, babu zancen tattaunawa da shi akan wannan.
Mata na annabi, in ji Allah, ku iyayen muminai ne, wanda ba su ɗauke ku iyaye ba dama su kafirai ne, munafukai ne, tsinannu ne, zindiƙai ne, tuni mun gane. Allah ya ba ku muƙamin ku, babu mai ja sai dai arne. Mu muminai duka mun yarda, babu ja, ku iyayenmu ne. Allah ya ƙara muku yarda, ya ummahatul mu'minin, Siddiqa ummul
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da ƙara haɗuwa a wani sabon shirin daga masallatan Juma'ar mu karo na shida a jeren giyar shirye-shiryen daga masallatan Juma'ar mu na shekarar 2021. Shirin daga masallatan Juma'ar mu shiri ne da ke zakulo muku jigon sakonnin hudubobin Juma'a da aka gabatar a masallatan Juma'a daban-daban a faɗin ƙasar nan ta Najeriya, gwargwadon abin da ya sawwaka. Cibiyar Darul Muhaddisin Multimedia ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Abdurrahman Abdullahi Almadani nake gabatarwa ce kaɗaitawa. Don Allah sai ku biyo mu.
Rike dukan sahabban manzo, mun so su babu bambanta, zagin su ko asara ce mai yi ka gaba ka cin riba. Kun san akwai mutane na suka har suna ta zagin su, ban san saboda menene wai har za ka dinga zagin su. To zo mu zo a zauna mu baka dama ka ba mu illar su, mu za mu kare kowa.
Ga masu buƙatar kallo ko sauraro za su iya bibiyar mu ta kafofin sada zumunta kama daga Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram da Telegram a adireshi mai suna daga masallatan Juma'ar. Haka kuma za ku iya bibiyar mu a ko'ina a faɗin duniyar nan ta buwaye gagara misali a www.darulfikri.com ko kuma kai tsaye a tashar nan ta kazo nazo, wato YouTube. Ka rubuta daga masallatan Juma'ar mu. Bara dai mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Shirin daga masallatan Juma'ar mu na wannan mako, 22 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 5 ga watan biyu, shekara ta 2021. Kasancewar yadda kowa ya san abin da ke faruwa a jihar Kano, inda aka samu wani yake batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Hakan ya sa mafi yawancin hudubobin Juma'a na wannan mako Suka karkata akan falalar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da illar keta mutuncinsu, gami da tsokaci akan hukuncin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka a kan shi. Ga jerin gwanon hudubobin kamar haka. Bara mu fara da huɗubar Dr. Bashir Aliyu Umar, wacce ya gabatar a masallacin Alfurkan da ke Alu Ebenu nan Nasara GRA.
Haka suka yi. To jama'a, wannan ne ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisin ya ce ku koyi da sahabban nan guda biyu da za su zo bayana, Abubakar da Umar. Sayyidina Ali, lokacin da Sayyidina Umar ya rasu, aka binne shi a ɗakin Aisha tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar. Kamar yadda da malam yana faɗa, yana cewa ga su a lahira ma suna tare. Ya zo ya tsaya ya ce, na kasance ina ƙaunar cewar Allah zai haɗa ku tare, domin sau da yawa haka zan ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na fito ni da Abubakar da Umar, mun shiga ni da Abubakar da Umar. To gashi Allah ya haɗa su tare. Har a yanzu waɗanda suke so su raba mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su cimma nasarar abin da suke so su yi ba sai sun raba mu da Abubakar da Umar da sauran sahabbai. Jama'a, koken da aka yi kan cewar bai halatta a gari irin wannan Kano a amince wani yana zagin Abubakar da Umar da sauran sahabbai ba, ba wai dan ba da hujjar a zo a turmuza hujjarsa a ƙasa ba ne. Ai wanda yake zagi ba hujja ake nema a kansa ba, ƙarfin shari'a ake nema a kansa. Yanzu nan kowa idan mutum ya fito daga gidan attajirai, gida sananne shahararre, a samu wani ya zo yana cewa wanda yake shine ya asasa wannan gidan wanda kowa yake takama da shi azzalimi ne, algungumi ne, macucin al'umma ne, mai cinikin algus ne. Yanzu wannan shine zaka ce zaka zo ka tattauna da shi? Ko kuma wanda suka fito daga gidan sarauta, a zo a ce makakansu wanda ya kafa wannan gidan sarauta kan cewa azzalimi ne, ƙwace mulki yayi ba da haƙƙi ba, bautar gunki yake a ɓoye da sauran irin wannan maganganu, wannan za a zauna lafiya da shi? To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a ba shugabannin siyasa ba ne, ba shugabannin jam'iyya ba ne. Ballantana a ce bambancin ra'ayi ya sa kowa wanda bai yarda da ra'ayinsu ba ya faɗa abin da yake so. Ba malaman falsafa ba ne wanda suke faɗar ra'ayoyinsu na tunaninsu da fahimtarsu na yadda duniya take, wanda wani zai iya saba musu, wanda ko da ya saba musu, adabul bahthi wal munazara, yanda ake yin bincike da muhawara, ba ta halatta maka ka ce za ka zagi wanda ya saba maka a ra'ayinka ba. Ai ga 'yan science nan, scientist nan, duk wanda ya rubuta wata risala ya cika ta da zagi akan wani wanda bai yarda da ra'ayinsa ba, watsi ake da wannan rubutun nasa, domin ba ilimi ba ne. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa ba shugabannin siyasa ba ne, ba malaman falsafa ba ne, ba a 'yan kama ba ne, ba kuma mawaƙa ba ne wanda za a ce suna yin zabo don a yi musu mayar da martani a kansu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane ne da ake neman aljanna da sansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya dangane da ansar cikin sahabbai, hubbuhum imanun wa bughduhum nifaq wa bughduhum kufrun wa nifaq. Ansar san su imani ne, kin su kafirci ne da munafunci. Ta yaya za a yi mutanen da ba neman ɗaukaka muke da su a nan duniya ba? Yanzu duk wanda yake da dangantaka ga gidan sarauta ko gidan malanta ko gidan kasuwanci ko ma wani gida daga cikin gidaje, Ai neman ɗaukaka yake a duniya dan a ce ya fito daga wannan gidan. To mu sahabbai ba neman ɗaukaka muke a duniya ba da dangantaka da su, neman lahirar muke da dangantaka da su, lahira muke nema da dangantaka da su. Da haka duk wanda zai fito ya ce ma Aisha munafuka ce, duk wanda zai fito ya ce Anas ibn Malik makaryaci ne, duk wanda zai fito ya ce Abu Huraira makaryaci ne, duk wanda zai fito ya ce a Sayyidina Umar azzalimi ne, duk wanda zai fito ya faɗi irin waɗannan maganganu, babu zancen tattaunawa da shi akan wannan. Yau da fitowa ya zo ya ce babu azabar kabari, ya ce babu aljanu, babu mala'iku ko makamantan wannan, sai a ce wataƙila yana da shubuha, sai a zauna da shi a tattauna da shi domin ra'ayi ne. Amma yayin da zai zamanto batanci ne da sakin baki, yanzu ko kirista ne ya zo yana wa'azi yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zauna lafiya da shi? Bayan bai yarda da annabi ba, ba mu ce dole sai ya yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam ba, amma mun ce kada ya je da mu batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wanda bai yarda da sahab da Abubakar da Umar ba, mun ce sai ka yarda da Abubakar da Umar ba, amma kar ka zo ka je da mu batanci ka zagi Abubakar da Umar, kamar yadda ba za ka zagi uba, kamar yadda ba za ka zagi mahaifanmu ba, mu ƙyale ka. Saboda haka abin da gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamna suka yi abu ne wanda yake sun yi shi bisa daidai, wanda yake kuma yana daga cikin man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, wanda duk ya ga munkari daga cikin ku ya canza shi da ƙarfin da hannunsa, da ƙarfin mulki. Saboda haka Allah ya karɓi wannan al'amari da abin da gwamnatin Kano suka, abin da mai girma gwamna ya yi, Allah ya karɓi abin da ya aikata, Allah ya sa shi a cikin mizanin kyawawan ayyukansa, kuma Allah ya taimake shi ya ƙarfafa shi wajen ƙarfafa addinin musulunci. Wannan, 'yan uwa musulmi, abubuwan da zindiƙai suke faɗa ba sabo ba ne. Abubuwan da zindiƙai suke faɗa ba sabo ba ne, kuma ba za a daina faɗarsa. Kuma wannan wanda ya jagoranci ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba wani abu ne wanda ya kirkiro shi ba, bincikensa ba ne. Abin da Kirista ne suke yaɗawa a intanet, duk wanda zai shiga website ɗin su zai ga irin abubuwan da suke faɗa. Yanzu abin da Kirista suke faɗa shi za ka ɗauko kana gaya ma gama garin mutane akan addinin su. Me kake so in ba rusa addini ba? Abin da Kiristan su ba za su iya fitowa su faɗa ba, fadan coci ba zai iya fitowa abubuwan da suke yaɗawa a intanet ya zo ya tara mutane yana gaya musu ba, ba zai iya ba. Amma sai ga wani ra'ayi wai da sunan addini a masallaci ya ce zai zo ya faɗa abin da Kirista suka gagara su fito su gaya musulmi. To kuma sannan a ce wannan wato abu ne na ilimi, ba ilimi ba ne, ba ilimi ba ne, ba ilimi ba ne, bal fitsara ce, fitsara ce da tsaurin ido. Mutumin da yake ganin kan cewar zai iya faɗan abin da ya so akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai yana cewa yana faɗan haka ne don ya nuna cewar sahabbai su ne suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓatanci. Duk ya tsallake isnadi da duk sauran mutanen da suke cikin isnadi, ya rasa wanda zai tuhuma sai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ƙarancin rabo. Da haka jama'a, mai riko da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda yake so ya raba ku da Bukhari da Muslim da sauran littattafan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ne ma yake jefa ku a daji. Domin idan aka raba ku da Bukhari da Muslim, menene zai zo a bigiran su? Sai ra'ayi. Kuma ka rasa ra'ayin wanda za ka ɗauka sai ra'ayi mai ashariya tantiri. Duk wanda ya raba ku da Alƙur'ani, duk wanda ya raba ku da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya raba ku da Alƙur'ani. Kuma babu hanyar da za a raba mutane da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam irin a raba su da Bukhari da Muslim. Da haka jama'a, ku dage akan karanta sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Daga masallacin Alfurkan bara mu leƙa masallacin Sahaba da ke Kundila a nan jihar Kano, inda babban limamin masallacin Sheikh Muhammad bin Usman ya gabatar da tasa huɗubar kamar haka.
Aslim taslam. Yana daga cikin sallamawa ka miƙa ma duniyar ilimi da magabata suka yi cara kafin ka zo, ba ma son da kai. Hikimar farawa kenan da wannan. Sannan kuma sai magana kan wancan hadisi.
Saboda an samu sun tsoro suna inkarin azabar kabari. Duk wani abin da wani ɗan bid'a zai yi ko mai ƙaryar karatu, inkarin sabi ko hadisi, an riga shi fiye da shekara 100. Yau kana magana 100, jami'a musamman aka buɗe saboda haka, College of Oriental Studies, dirasa istishraqiyya. Mun san su, mun karanta labarin su, muna da tarihin su. Shi yasa idan suna sai mu yi dariya, mu ce la ga abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. Saboda haka ya jama'a, kabari ya tabbata azaba ciki ko ni'ima. Shine wancan ayar da na koro muku. Na zo kan ayar. Ku fito da rawukanku, yau za a yi muku azaba. Yau suka ce ana nufin a cikin kabari. Aya ta biyu, sura mai lamba 40 daidai, Suratu Ghafir, aya 45 zuwa 46. Mai Allah ya ce? Wa haqa bi ali fir'auna sulasa. Sai Allah ta'ala ya faɗa aya ta gaba, za a ainihin ci gaba da bijirar da su. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Kaji na farko sai ce wa yawma taqumu sa'a. Wuta ce za a dinga faretin su safiya da maraice. Ran tashin kiyama kuma adkhilu ala fir'auna ashir azab. Sai malamai suka ce da bambanci da Allah ce za a bi da su a wuta, daga kabarinsu ake kai su wuta. Wannan ya tabbatar maka da azabar kabari, sabanin abin da wasu suka fito da sunan karatu suna inkari. To zamani na zuwa za a sami waɗanda ake kira ruwaibida, ba koman komai ba, saboda kila muna son a san mu, muna buƙatar shugabanci ko abin duniya, sai mu saba ma abubuwan da suka tabbata a addini saboda haifar da fitina da mushkila cikin al'umma. Kuma a samu wawaye. Na gaya muku akan wannan mimbari mai albarka, idan muna da shugabanni jahilai, malamai makwaɗaita, mabiya wawaye, da 'yan siyasa mayaudara, da masu kuɗi marowata, da 'yan boko masu tallan yahudanci, to mun shiga uku. Guda shidan nan su ne rukunan bala'i. Daga cikin mabiya wawaye. Aya ta gabas, shi kuma ya zare ce yamma, sai ce kuma Allahu akbar. To wani Allahu akbar ɗin? Wani irin ja'irci ne wannan? Shi yasa dole ne masu mulki su taka ma wannan barna birki a wannan gaba. Dole idan masu mulki sun kamanta abin kirki ka faɗa. Muna matuƙar yabo da abin da gwamnatin Kano ta yi na ɗaukan mataki. Sai dai kafin gwamnati muna jinjina tukun ga malamai, don su suka yi tsaitsayin daka. A nan masallacin an yi lecture, ina nesa aka kiran shi, ba komai, aje a yi lecture. Ga 'yan uwana nan, wakilai na, Abdul Getso na nan, Muhammad Al'awul na nan, kuma aka yi abin ya yi albarka, saƙon ya yaɗu. Ai ba na aka fara, malamai ne suka yi tsayin daka kafatanin Kano, suka ce ba zai yi mu ga munkari mu ƙyale ba. Li'anna sukuta ala al-munkari lil qadir munkar. Shuru akan munkari ga mai iko yayi inkari, to shiru na munkari. To abin da ya kamata kenan malamai su gaya ma hukuma ga hakikanin gaskiyar lamari, kuma suke da ikon zartaswa a hannunsu. To cikin ikon Allah suka ɗauki matakin da ya kamata. Allah ya saka musu da alkhairi. Su batattun da ake batar da su, wallahi muna roƙo Allah ta'ala ya sa su gane. Wasu na cewa a kira waɗannan mutane a yi hira, yau ai mu in mun raina kasuwa ba masa sauti. To amma dan kada wani ya ɗan ɗauka ai zuma ce, alhali maɗi ne kuma, wanda zuma ba a mata talla, maɗi ke buƙatar talla. To maɗin ne ake so a zumantar da ita madadin a maɗantar da ita a maɗance ɗin, alal misali Hausa ce. To in mai yiwa ne gwamnati ki kira taro da dukkan matasan malamai, mu ba za mu tanka ba.
Saboda kasuwa in ka rena ta, ya kamata kai mata sauti ba. A zauna a baje karatun inda za ka an yi ƙarya, a yi biji-biji, luwai-luwai, ƙasa-ƙasa da ƙarya. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghu fa idha huwa zahiq. Allah ya tsare Kano daga kowace irin fitina. Shi ilimi idan kana da shi, in ma har gaskiya za ka faɗa, in akwai fitina ciki ka bar shi, ai da lokaci. Ai duniyar ilimi kenan. Amma wuta ba haka take ba. Abu Hurairah na cewa abinda na sani na ilimi, wani inda zan faɗa da wuyan nan an yanke shi. Ka kai su ilimi, ka kai su fahimta. A to sauri sauri ake so, ake abi kafa sauri, duniya ta san mu. Khalif to uraf, saba dan a san ka, shikenan magana ta sai ya faɗa cikin halaka.
A can masallacin Bilal da ke Bello Road a nan Kano, Dr. Nazifu Muhammad Inuwa shi ya gabatar da huɗuba.
Ya zo a cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda kaga ina ƙaunar sahabbai mummuni ne, duk wanda kaga ina kyamata sahabban manzon Allah to ya siffanta da siffa ta munafici. Duk wanda yake ƙaunar sahabbai Allah zai kaunace shi, wanda baya ƙaunar sahabbai Allah zai ki shi. Kai akwai sanda manzon Allah ma yace duk wanda kaga ina ƙaunar sahabbai na to ya ci albarkaci na ne, saboda ni yake son su. Wanda kaga ina kin su saboda baya so na ne, shi ma yake jin baya son su. Waɗannan mutane waɗanda suka shige kowa, suka kere kowa a falala da daraja. Wata rana na Aisha, Allah ya kare da gare ta, mai da zuwa cikin Sunan na Abu Dawud, tana zaune sai ta fashe da kuka. Annabi yana shigowa sai ga tana kuka, ya ce Aisha, me yasa ki kuka? Ta ce na tuna wuta ne da irin abin da Allah ya tanada a cikin ta na uquba, shine nake kuka. Sai take cewa ya Rasulullah, yanzu in alkiyama ta tashi kuwa za ku iya tunawa da mu? Za ku tuna da iyalinku? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita a gurare uku ba wanda ya isa ya tuna da wani. Ita da ita guri na farko, gurin ƙetar siradi, ba wanda zai tuna da wani. Guri na biyu, lokacin da ake auna ayyukan mutane ranar alkiyama, za a auna ka, za a auna aikinka. Yadda ake ɗora buhun shinkafa a auna, haka za a ɗauki mutum sukutun sa ɗora shi akan sikeli, sannan a ɗauko aikinka a ɗora ka akan sikeli. Annabi ya ce a wannan gurin ba mai tunawa da wani. Lokacin da ake watsa takardu na ayyukan mutane, kowa ita tafi, wani ya karɓa da dama, wani ya karɓa da hagu. Yace a wannan lokacin ba mai tuna wani. Duk wanda kaga ya tuna da wani ya ƙetare sirati, sannan sai ya tuna wani. In an zo awo, sai an gama awo, kaga ka samu abin da ya kamata ka samu, sannan za ka tuna da wani. In an jefa takardu, sai kaga ka karɓa da hannun dama, sannan za ka tuna da wani. Aisha ta ƙara fashewa da kuka. To amma da yake Allah mai tausayin bayi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da za a auna shi da shi da aikinsa, an gama za a juye a wuta da shi, sai mala'iku wanda ba sa gurin sai su taho da gudu suna cewa ku saurara, ku saurara, yana da wata ajiya a gurin Allah. Sai a zo da wani kati, ko girman katin asibiti bai kai ba, kalmomi ne kaɗai aka rubuta, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, su kaɗai su ne a cikin kati. Sai a ce a mai da mutum da shi da aikinsa kan sikeli. In an ɗora shi a kan sikeli da shi da ayyukansa wanda na tsiya ne duka, shi kansa ma tsiyar ce, sai a ɗauko wannan katin da aka rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ana ɗorawa sai ya rinjaye ga baki ɗaya, sai a ce a juya kai shi aljanna. Anas, sahabin manzon Allah, Allah ya kare da a gare shi, wanda ya shekaru ya yi manzon Allah hidima, annabi ya masa addu'a uku: ka jima a duniya, ka yi kuɗi, ka samu 'ya'ya. Duk wanda ya jima a duniya ba shi da kuɗi zai sha wahala. Duk wanda ya jima a duniya ya samu kuɗi ba shi da 'ya'ya zai bakin ciki. Su za su ci kuɗin? Sai aka haɗa masa wannan duka uku, aka ba shi 'ya'ya, aka ba shi kuɗi, sannan aka ba shi tsawon rai. Ice da hannun nan na sai da na ne tsakanin ɗa da jika guda 100 da ɗoriya, saboda jima'i a duniya, albarkacin hidimar da iya manzon Allah. Sai wata rana ice ya Rasulullah, ishfali inda Allah, Ka cece ni ranar alkiyama ya Rasulullah. Wanda bai ido da bi da manzon Allah shine yake cewa annabi ya cece shi. Yaya kai da baka ido bi da manzon Allah ba, baka ido bi da ko Shehu Usman dan Fodio baka ido bi da shi ba? Waɗancan mutanen waɗanda ka kalli manzon Allah kaɗai ya ishe ka daraja. Sahabin da ya karɓi rigar manzon Allah ice so ike yi in ya mutu a naɗe shi da ita a binne shi. In mala'ikun sun zo tambaya, gashi ya tashi da rigar manzon Allah, ba za a tambaya. Anas ya ce ka cece ni ranar alkiyama. Sai manzon Allah ya ce af'alu insha Allah, zan cece ka in Allah ya kai ranar alkiyama. To in duniyar nan duka ta taru ta kushe Anas, manzon Allah ya ce inni fa'ilun insha Allah, zan cece ka. Kuma annabi baya faɗar magana da bashi da tabbas a kanta. Sai Anas ya ce to ya Rasulullah, in alkiyama ta tashi ina zan ganka? Sai ce farkon inda za ka fara duba ni, je ka gurin ƙetar siraɗi, za ka same ni a nan. Sai ce in ban same ka a nan ba, saboda kowa ba sai ya zo ta gurin ƙetar siraɗi, kuma kowa aikinsa shine zai haska masa, kuma shine zai sa i sauri ko i tafi a hankali ko i nitsi. Annabi zai tsaya gurin yana cewa Allahumma sallim sallim, abinda zai dinga faɗa kenan. Sai ya ce in ban ganka a nan ba ina za ni? Sai ce ka je inda ake auna ayyukan mutane da mutanen, za ka gana a nan. Ice in ban ganka a nan ba, ice tare da ni a tafkin Alkausara. Ice waɗannan guraren guda uku ba yadda za a yi a tsaye da su ba na nan, duk abin da za a yi a gurin na nan. Sanda za a tsallake siraɗi haka annabi zai zauna yana kallon sahabbansa, yana buɗa musu hanya, yana cewa ku shige, Allah ya kiyaye, Allah ya sauke ku lafiya, Allah ya sauke ku lafiya. Sai ya gama ganin kowa ya fice, sannan zai bar gurin. Sannan an tafi za a auna ayyukan lada, ta ma zai je tsaya. Waɗannan ba su ne sahabban manzon Allah.
Daga jihar Kano bara mu leka can Zaria City mu sauka a masallacin Markazu Abdullahi bin Abbas, inda Dr. Abdulrahman Sani Yakub ya gabatar da tasa huɗubar kamar haka.
Hatta ku da kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam za ku so shi. Da kun rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasalam zai kama zukatanku da ganinku da jinku, ba za ku kaddamar da wani abu ba sama da shi sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik radiyallahu anhu arda yake cewa tun ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Madina, Madina ta yi haske. Za ta yi haske saboda wahayi na sauka a ciki. Madina za ta yi haske saboda fiyayyen halitta ne ke cikinta. Ya ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, azlama minha kullu shay, komi sai yi duhu a Madina, ba sa ganin komi sai duhu a Madina. Ta ya Madina ba za ta yi duhu ba? Fiyayyen halitta ya barta. Ta yaya Madina ba za ta yi duhu ba? Wahayi ya yanki daga sama, alhali da wahayi yana sauka daga sama ne zuwa cikin Madina. Dole sahabbai sun shiga cikin damuwa rabuwarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da ya gan shi kai tsaye sai ce mishi, wa ajmalu minka lam tara qattu aini, idona bai taba ganin kyakkyawa irinka ba. Wa ajmalu minka lam talidin nisa'u, mace da take haihuwa bata taba haihuwan mai kyau irinka ba. Yace khuliqta mubarra'an min kulli aibin, kai lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya halicce ka sai ya barrantar da kai daga duk wani aibu da na ƙasa. Ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, yanda ka san yadda kake dama kake so aka halicce ka. Yan uwa masu albarka, wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah a cikin Alkur'ani mai girma ya wajabta mana mu bi shi a wuri sama da wuri 30. Allah tabaraka wa ta'ala ya gwama biyayya ga Annabi da biyayya ga shi kanshi.
Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bi. Kuma ya gwama saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da saba ma Allah. Sa'annan kuma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam dan gatan Allah ne, duk inda aka faɗi Allah sai an faɗe shi sallallahu alaihi wasallama. Ya gwama sunan shi da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk lokacin da aka ce la ilaha illallah, sai an ce Muhammadun Rasulullah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kore imani ga duk wanda bai kai al'amarin shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Ya ce: fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Ya ce fala wa rabbik, a'a, na rantsi da Ubangijinka. Allah ya rantsi da kanshi, la yu'minun, al'umma gaba ɗaya ba za su kasance masu imani ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun kawo maka abin da ya faru tsakaninsu, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt, sannan idan kai musu hukunci ba za su ji kunci a cikin zuciyarsu game da hukuncinka ba, sallallahu alaihi wasallam, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa. Dukanmu dole miƙa wuyayenmu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam miƙawa. Idan abu ya tabbata a cikin sunnan shi, baka bayin jayayya, baka ba faɗin wani ko maganar wani malami ko waye shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya azurta mu da bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so mu kamar yadda muke sa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tashe mu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a kiyama, ya tashe mu tare da Abubakar da Umar da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran mutane na ƙwarai. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله.
Daga Zariyan bara mu leƙa can kasuwar magani mu saurari huɗubar da Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ya gabatar a masallacin.
Ya ku taron musulmi, abin da muke tattaunawa yau shine abin da ya shafi imani da kuma aiki mai kyau. Ita ce igiya mafi aminci tsakaninka da Allah. Kar ka yaudari kanka, ba shehi ba ne babanka ko malami ko waliyi ko annabi ne babanka shi ya haife ka. Idan alaƙarka da Allah ta lalace, ba ruwan Allah da kai. Su ma annabawan, igiya ta farko da ta ƙulla alaƙa tsakaninsu da Allah ita ce alaƙa ta imani. Shi yasa sai muga Allah yana ce mana amanar rasulu, manzo ma sai da ya imani. Wannan kuma a Ƙur'ani Allah ya bubbuga mana misali. In kai babba ne, kana ganin wato kana da ɗa, kai babba ne, sai baka ba Allah ba, to ga wani babba daga cikin annabawan Allah, yana cikin ulul azmi minar rusuli, shine Annabi Ibrahim. A alƙiyama za a ɗauko baban shi, yana kallo za a danna a wuta, yana cewa waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. Allah ka gafarta wa babana, ka yafe masa, yana daga cikin wa'inda suke batattu. Wala takhuzini yawma yub'athun. Allah kaka kunyata ni a taron alkiyama, ina baban annabawa, amma a ce babana yanzu wannan shine matsayinsa. Allah ya ce wa Annabi Ibrahim: a yau la yanfa'u malun wala banun, rana ce da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo ma Allah, illa man atallaha bi qalbin salim. Sannan Allah ya ba mu misalin Annabi Nuhu, cewa ga ɗansa shi ma yana cikin ulul azmi minar rusul, da bai bi Allah ba tun a nan duniya, lokacin da tsufa ne ya taso ya ce masa: ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafiri, zo ka hau jirgin nan ka tsira tare da ni, kakka zamanto cikin kafirai wanda Allah zai halaka. Saboda dama ɗan kangararre ne beji. Ya ce: baba, sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, ga wani dutse can na hango zai iya kare ni daga wannan bala'in ruwa ne yau da ya taso. Baban ya ce masa: la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim, ba wanda ya isa a tsare shi daga wannan azabar da Allah ya turo na ruwa sai wanda Allah ya masa rahama yake cikin jirgin nan.
Ana cikin magana, wa hala bainahum al-mawju, igiyar ruwa ta shiga tsakiya, fa kana min al-mughraqin, dan ya zamanto yana daga cikin waɗanda aka hallaka. Bayan da Allah ya tsayar da ruwan, Annabi Nuhu yana cewa Allah, innabni min ahli, ɗana da ka hallaka fa yana cikin iyalaina, kuma ka mun alƙawari cewa za ka tsiratar da ni da iyalaina, wa inna wa'adaka alhaq wa anta hakamul hakimin. Allah ya ce masa, qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayr salih, bai cikin waɗanda suke kan addininka dan yayi aiki mara kyau. Da haka fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka sani ba kakka ƙara tambaya ta akan shi. Inni a'izuka, ka ko ga wa'azi ya kai wa'azi, Allah da kanshi ya ce shi yake yin wa'azi, ya ce ni ina maka wa'azi an takuna min aljahilin, kakka kasance daga cikin mutane jahilai. Sannan kuma ga matar Annabi Nuhu, ga matar Annabi Lut, da Allah ya ba mu misali ya ce wa daraballahu mathalan lil ladina kafaru mar'ata Nuhin wa mar'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma. Da suka ha'ince su, in an je lahira, kasancewar suna zaune da annabawan Allah sun aure su, tun daga nan duniya Allah ya ce a faɗa musu waƙila da kulan nara ma'addakilin, sai kun shiga wuta tare da waɗanda za ku shige ta. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda aikinsa bai ciyar da shi gaba ba, yana da alaƙa da shi ɗan wane ne, wane ne ya haife shi, babu abin da zai masa shi a lahira. Da haka yana da kyau ka san wannan. Don haka igiya ta farko da za ta alaƙanta ka da Allah, ka yi ƙoƙari imanin ka ya kyau. Duk abin da zai sa imanin ka ya lalace tsakaninka da Allah, to ka nisance shi.
To yan uwa, bara mu yi kome zuwa jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Mu saurari hudubar Sheikh Lawan Abubakar Triumph wacce ya gabatar a masallacin Triumph da ke nan Kano.
Abinda gwamnatin Kano ta yi dole ne a yaba mata. A waɗannan kwanaki masu albarka, mai girma gwamnan Kano, Allah ya saka maka da alkhairi. Ka faranta zukatan musulmi bila adadin. Allah kaɗai ya san yawan musulmin da muka amsa wayoyinsu daga waje da gida Najeriya dangane da matakin da gwamnatin Kano ta ɗauka game da wani zindiki da har yanzu bai tuba ba, bai daina abin da yake ba. Ko a daren jiya sai da ya faɗi wata ƙazamar kalma ga waɗanda suke bibiyarsa a social media, sun ji abin da ya faɗa, wanda magana ba za a ji ta daga bakina ba. To amma abin da kamar gwamna ya faɗa, ko shakka babu wannan mataki bai kamata ya tsaya a haka ba. Muna godewa, muna yabawa da abin da gwamnati ta yi, amma muna fatan matakin ya fi haka ta hanyar shawarar gwamnati ta yi titse tsakaninmu da mutumin nan, saboda mutane su gane cewar mutumin nan ƙarya ne, ba karatu yake yi ba, ba daga littattafan musulunci yake ɗauko abin da yake faɗa ba, abu ne a cikin zuciyarsa, kuma akwai waɗanda suke kimsa masa. Saƙo ne na wasu, makirfom ne na waɗansu, amma wallahi sun matallahi masu saƙon suna gadon bayansa, suna nan a ɓoye, wanda na san jami'an tsaro da suke gudanar da bincike za su ga abin da za su gani a yanzu. To amma tun da yau da yawa mutane suna ganin cewa ba a yi masa adalci ba, kaza kaza kaza, irin waɗannan mahaukata ba abin da za ka yi da su. Wani adalci za a yi masa sama da shi da kansa a jiya ya faɗa, dan ma a tirsasa shi a zo a zauna da shi yana zille-zille, har sai da aka kai wa 'yan sanda takardar su su kai masa. Amma sai ya ce wai takarda a wundan gidansa wai bai ganta ba kwana 4, har 'yan sanda suka zo suka ce an kawo mana takarda cewa ana neman ka ka zo a tattauna da kai, ka shirya? Ya ce shi takarda bata zo masa ba. Ƙarshen tuka-tuka ce, ƙarshen munafiki jin kunya, inda babu ƙasa nan ake gaddamar kokawa. Wallahi summa tallahi kowane lokaci ba ma buƙatar dogon nazari da dogon bincike, muna shirye da mu zauna da mutumin nan mu nuna masa shayi ruwa ne. Da haka ya ƴan uwa musulmi, ku gane cewa duk abin da za a yi masa na uzuri, an buga masa waya a ɓoye, an isar masa da saƙo a ɓoye, an bayyanar masa a bayyane, wallahi ƙarya yake, guduwa yake yi. To amma gwamnati tun da ta ɗauki gabarar abin, dan Allah, dan a taimaki masu raunin imani waɗanda ƙila suke da'awar suna bin sa ne dan neman shiriya, a zo a zaunar da shi, a zauna da mu, mu karanta masa baƙin karatun, mu yi masa fassarar. Amma wallahi summa tallahi ba fassara abin da yake cikin littattafan addini yake yi ba, san zuciyarsa yake faɗa, Abubuwan da yake so ya cimma na biyan bukatarsa na rusa addini da rusa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki gwamnatocinmu wajen yin abin da ya kamata, wajen yin adalci. Allah maɗaukakin sarki ya shirye mu shiriya ta addini. Allah ya kare mu daga barin imani. Allah ya kare mu daga dukkanin fitintunin zamani. Yaran da ake ɗiban su na al'umma zuwa ga irin wannan halaka da taɓewa, ƙalubale akan iyayensu su kula da tarbiyyar ƴaƴayensu, domin babu ƙaramar hasara a ce ka tashi ɗan da ka haifa, ka biya sadakin uwarsa, ka yanka masa ragon suna bisa ga ya zama ɗa na gari, masoyin Allah, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masoyin iyalan gidansa da sahabbansa, mai girmama dukkan wani mai mutunci, amma ƙarshen rayuwarsa ya koma irin haka. Ƙarshen rayuwarsa ya koma irin haka. In kai uba ne mai imani, ya zaka ji? Hankalinka zai tashi. Daidai yake fa da kana kalmar shahada ka haifi arni. Domin duk mutumin da zai zagi sahabbai a fakaice, wallahi summa tallahi arni ne, musamman cikin sahabban nan Abubakar, musamman cikin sahabban nan Umar, musamman Usmanu, musamman Aliyu. Waɗannan na daban ne, da haka taɓa waɗannan daban ne, musamman uwar muminai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. A ce ana kallon irin waɗannan bayin Allah ana gaya musu bakar magana. Kuma ko ba komai ya ƴan uwa, tarbiyyar da wannan bawan Allah yake wa yaran al'umma a yau, ba fa wani malami a garin nan da ya wuce su zage shi zagi na tasha. Yanzu ku kalli wani abun mamaki, na daga cikin abin da ni na taɓa riska a ƙananan shekaru na, mutanen Kano ba su taɓa haɗa kai akan abu ba sai abu guda biyu: guguwar shari'a da ta taso, sai kuma yanzu akan wannan. Ba wani malami da yake tare da mutumin nan, babu shi. In akwai shi ya fito ya nuna kansa. Ba wani malami kuma da bai fito ya ce alawadaran wannan abun ba. To kuma ku bi Facebook ku ga abin da yaransa suke gaya wa malamai. Malamin da ya yi jika da su, in suna tutiyar 'yan ɗariƙa ne, waɗannan malaman su suka shayar da su ilimin ɗariƙar. Ku ƙyale mu 'yan izala su ne mana kallon arna, amma malaman su na ɗariƙar a yau kaga zagin da suke musu. Yanzu kaga abin da suke gaya wa Malam Umar Sani Fagge saboda ya gaya musu gaskiya. Kaga abin da shi ya nuna musu suke gaya wa yayansa ubansu ɗaya saboda ya gaya masa gaskiya. Saboda shi a tsarinsa babu mai girma, babu mai mutunci. Kamar yadda na gaya mana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ina maimaitawa, ba wani mai mutunci a garin nan da bai zaga ba. Wallahi daga cikin mutanen da ya zaga akwai wanda sun girmi babansa. Halifa Malam Isa Rabiu ba irin zagin da bai masa ba. To yanzu dan Allah wannan tarbiyyar ya kamata a ce mahaukatan ina ne mu a zirawa wannan mutumin ido yana mutane irin wannan barnar? Yana rusa tarbiyyar al'umma, yana ɗaukan makami, yana yawo a cikin gari, yana ɗura ashar a cikin masallaci da sunan addini. Kuma duk a wannan a ce an dakatar da shi, ka rinka ganin wai ba a yi masa adalci ba. Wani adalci kake so a yi masa? Sai mun bar shi ya zama mai tatsi ne, ya kunna wa garin mu wuta, muna kashe-kashe junan mu, makiya su samu damar su far mana su lalata mu, sannan sai mu ce yayi daidai. Wace iriyar daidai ce wannan? To da haka ya ƴan uwa mu shiga taitayin mu. Da haka muna yaba wa gwamnati akan wannan mataki da ta ɗauka, kuma muna fatan gwamnati za ta ci gaba da bin abin da ya dace na shawarwari da ake bata na dan a datse kan macijin bayan an kashe shi, a zaunar da wannan bawan Allah. Akwai malamai a Kano. Kai ni wallahi na hutar da malamai, ni kadai zan zauna da wannan mutumin a koda yaushe, wallahi summa tallahi. Amma karatu ne na 'yan islamiyya bai gane ba, karatu ne na 'yan islamiyya. To amma da yake in al'umma tana da rauni ta fuskar ilimi, zaka sha mamaki, abin da yake na bata sai ya zama wani abin kallo, kuma sai ya zama wani abin bajinta. Abin mamaki cikin abin da ya kayatar da ni ya burge ni, akwai wani mawaki cikin mawaƙanmu na Kano, mawaki ana masa kallon ɗan nanaye, amma yayi bidiyo har kuka yake yi. Don Allah imanin mutane, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah madaukakin sarki ka kare mu daga dukkanin shari.
Bara mu karkare shirin namu da huɗubar Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya, wacce ya gabatar a masallacin Nana Aisha da ke Sharaɗa a nan jihar Kano.
Musulmi gabaki ɗaya, duk duniya musulmi sun yi ijma'i cewa sahabbai su ne manya-manyan waliyan Allah, su ne ra'asul auliya. Wannan ijma'i ne na duniya gaba ɗaya, ba wanda yake saba sai shaki, zindiki, shaidani, tsinanne, la'ananne, tambatsatse, mara albarka, wanda zai iya karyata Qur'ani, ya karyata maganar da duk duniya suka yarda da shi. Duk duniya sun yarda cewa sahabbai su ne jagororin mu'minai gaba ɗaya. Duk wani mai imani sahabi yana gaba da shi, manyan su da ƙananan su gaba ki ɗaya.
Su ne mafiya alheri, su ne mafiya falala bayan annabawa da manzannin Allah. Mutane ne sahabbai waɗanda suka haɗa tsakanin ilimi da aiki malam. Ba a taɓa yin wata al'umma da ta yi aiki da addinin Allah sama da yadda sahabbai suka yi aiki da addinin Allah ba a taɓa yi ba. Mace ba ta taɓa haifan wani mutum irin sahabbai ba, ba a taɓa yi ba. Haka Allah ya ga dama ya fifita su saboda kasancewansu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan falala fa sun same ta ne saboda suna tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. So idan an zo duba sahabbai da falalarsu, wato abokin da yake tare da su manzon Allah shi ake dubawa. Ɗa yakan ci alfarmar ubansa, wa kana abuhuma saliha. Mutum yakan ci alfarmar mai gidansa, ko da ba na kirki ba ne, watakila sai ya ci alfarmar mai gidansa, a ce ɗan wani ne dan albarkacin ubanka mun maka kaza misali. Ballantana ma su kuma mutanen arziki ne. Allah da yake cewa mutanen kirki su ne masu kaza masu kaza, shi ne ya faɗa ya ce sabon Annabi Muhammad mutanen kirki ne. Sun yi tarayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a fili da ɓoye, sun ba da rayukansu, sun ba da dukiyoyinsu, sun yi jihadi saboda Allah. Su ma suka je suka sassabe duniya, su suka buɗe hanya ni da kai muka zama musulmi. In ban da tsinanne ne kai la'ananne ba, yaya za a yi ka zo ka zagi wanda su suka yi maka hanya ka zama musulmi? Akwai wani hadisin da kuke ji an ruwaito shi ba daga sahabi ba? Akwai wata magana da za a ce annabi ya faɗa ba tare da bakin sahabi ba? Ya ilahi, kuna da wata riwaya da kuka karɓi Qur'ani ba daga bakin sahabbai ba? Ba shi ya koya musu Qur'ani, suka zo suka koya muku, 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 har yau ni da kai muka iya karanta Alqur'ani ba? Sakayya da za mu su ne mu tsine musu, mu la'ance su, ko mu zuba ido ana tsine musu ana la'antar su mun shiru. An zagi babanka ka kai kotu, an zagi matarka ka kai kotu, an taɓa jam'iyyar ka kai kotu, an taɓa siyasar ka kai hukunci, an taɓa kaza ɗinka. Subhanallah, sahabin annabi, kai annabi Muhammadin kansa. Aina islam, ina musuluncin mu? Ba mu da amfani wallahi azimu idan aka taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuba ido mu ƙyale. Wallahi gwanda mu kare ga baki ɗayan mu, wallahi tallahi gwanda mu kare duka akan a taɓa annabi mu shiru. Ya kamata ku sani akwai abun da no going areas ne, wuri ne da ba a taɓa shi a shiru. A shirye muke gaba ɗaya jinin mu ya kare akan manzon Allah da sabon annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wasa ba ne, annabi ya wuce wasa, annabi ya wuce kwatancen banza. Me amfanin ku al'umma musulmi a yau idan har annabin ku za a zage shi, in za a ci mutuncin annabin ku, me amfanin ma duniya? Me amfanin rayuwar mu? Me amfani? Ba amfani wallahi. Me amfani? Shi sa bala'i yayi mana yawa a ƙasar nan, musibu suka yi mana yawa a ƙasar nan. Wallahi, wallahi, wallahi al'umma ta daina zaman lafiya da kwanciyar hankali matuƙar za a zo a taɓa annabi a inda yake da gata, a taɓa sahabbai waɗanda suka kawo mana musulunci. Kuma mu zauna muna rayuwa, muna hawa motoci masu tsada, muna aure, muna gina gidaje, muna mulki, ana mana jiniya. Me amfanin mulkin ka? Me amfanin sarautarka idan kai shiru baka ba da gudunmawa wajen ba da kariya ga annabi Muhammad ba da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da wawaye suke aikata. Wallahi musibun da muke ciki a yau sun ishe mu. Bai kamata a gayyato mana wani bala'i ba, kuma duk bala'i mai sauƙi ne, duk wani bala'i mai sauƙi ne wallahi idan ka kwatanta shi da bala'in da al'umma zai shafe ta yayin da ta taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta taɓa sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatarabbasu, ku jira, sako ne zuwa ga kowa.
Allah wataran dan banza wanda ba a yi sa haihuwa ba, wasu hasara ta haihuwar su wallahi. Zuwan su duniya masifa ne, su zama masifa ma kansu da iyayensu da waɗanda suke tare da su. Da gudunmuwar sahabbai duniya gaba ɗaya ta ɗabbaka shari'ar Allah. Sai da suka gwada, suka kwatanta, suka bi manzon Allah, aka kwafa, aka nuna wa duniya. Ni da kai yau na zama muka zama musulmi, da ba su, da ba su ba da gudunmuwar ba, da ni da kai duk maguzawa ne. Tarbiyyar annabi ne, ‘yan makarantar manzon Allah ne sahabbai. Ka ji da kyau, almajiran annabi ne. Duk wanda ya soki sahabbai ya zage su directly, yana zagin annabi ne, yana nuna cewa annabi bai iya tarbiyya ba. Da duk ɗan da ya ɓaci sai an fara tambayar me iyayensa suka yi. Wannan yana nuna kuna zagin annabi ne, kuna fitowa ne kuna zagin manzon Allah ƙarara, wanda ba za mu bari ba, ba za mu ƙyale ba. Hanyoyi dubun dubata miliyoyi suna nan. Ɗaya biyu ne, ko a bar mu mu bauta wa Allah yadda Allah madaukin sarki ya so mu yi addinin mu a ƙasar mu a inda muke. Idan wani ya tayar mana hankali, wallahi sai mun tayar mai da hankali. Ku ji da kyau da babban baki da wasali. A shirye muke wallahi rayukan mu su kare dangane da bawa annabi kariya da sabon manzon Allah. Wallahi tallahi.
To masha Allah, dududu abin da ya sauka kenan na daga masallatan Juma'ar na wannan mako. A madadin 'yan uwa da suka yi ɗawainiya har shirin ya zo gare ku, musamman Ammar bin Isa Nuhu Ɓatagara, Abu Hanan, Ahmad Umar Rimi da Ahmad Balalau Zaria. Ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Abdullahi Almadani, nake cewa na bar ku lafiya. Wassalamu alaikum.
وبهدي الله
هدايتنا،
والمجد الشامخ
يحيينا، والمجد الشامخ يحيينا. يا أمتنا،
يا أمتنا،
لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا يا أمتنا، يا أمتنا،
ماضينا. لا تنسي ماضي سطعت بالعدل
عزتنا، حضارتنا،
وأنار الدنيا وأنار الدنيا.
ماضينا،